إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 29 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan biyar miladiya ta 2020, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muke cikin tafsirin Suratul Anbiya. Wannan shine majalisinmu na 17 a wannan sura, kuma shine majalisinmu na ƙarshe a wannan wata mai albarka. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana na baɗi lafiya da rai da lafiya. Muna wato cikin tafsirin ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Mala Abdurrahman, a sake karanta ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, kuma za mu sanya ma'aunai na adalci a ranar alkiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wani rai da komai ba. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, ko da aikin ya zanto kwatankwacin ko gwargwadon ƙwayar komayya ne, ataina biha, za mu zo da shi, wa kafa bina hasibin, kuma mun isa mu zanto masu hisabi. A wannan ayar jiya mun yi bayani a kanta na cewa na daga cikin ayoyin da suke tabbatar da adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala, har ta a ranar gobe kiyama sai an yi awon ayyuka, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka kawo kowa gwargwadon yadda wannan awo ya kaya. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, waman khasirat waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. To daga cikin mas'alolin da malamai suka yi magana a kansa dangane da ayoyin da suka yi magana akan almizan ko awo a ranar gobe kiyama, wanda shine abin da ya rage mu ambata akan wannan aya, shine da yawa daga cikin malaman musulmi na da da na yanzu sun tafi akan cewa wannan awo awo ne na gaske, awo ne na hakika, kuma za a yi awo ne da ma'auni. Ma'aunin nan yana da ainihin mazubai guda biyu, kuma yana da allisan, wato sandar da take riƙe da shi. A ciki za a kawo shi gaban dukkan halittu da kowa da kowa zai gani, a sanya ayyukan kyawawan ayyuka a mazubi guda, a sanya munanan ayyuka a mazubi guda. Wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta mutumin kirki ne tun a duniya, to mazubin ayyukansa na masu kyau za su yi rinjaye, sai ya tafi aljanna. Wanda kuma munanan ayyukansa suka yi yawa, su kuma wato ma'aunan ayyukansa ko kuma mazubin ayyukansa na abin da su za su yi nauyi, waɗancan kuma su yi saka yau, sai ya tafi wuta. To wannan shine abin da malamai suka haɗu a kansa, na cewa mizani wani abu ne na gaske, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai kafa shi a gaban halittu gaba ɗaya, wanda yana da mazubai guda biyu, yana da lisan. Lisan shine wannan sandar da take riƙe da waɗannan mazubai guda biyu, wanda yayi nauyi yayi ƙasa, wanda kuma yayi saka yau yayi sama. To da wannan ne za a auna ayyuka, kuma ayyukan mutanen ƙwarai za su yi nauyi, saboda ko a nan duniya aikin ƙwarai yana da nauyi, ba kowa ne yake tsayawa ya yi shi ba, ba kowa ne yake iya ɗaukan shi ba. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Saboda ko a nan ayyuka na alkhairi suna da nauyi, ba kowa ke iya yin su ba. To haka na a ranar gobe alkiyama za su yi nauyin akan ma'auni na auna ayyuka. Malamai sun yi saɓani game da wannan awan, me za a auna a cikin waɗannan ma'aunai guda biyu, wato me za a zuba a auna. An samu maganganu guda uku, kowace magana tana da hujjoji, kuma suna iya zama dukkaninsu abu ɗaya ne ko kuma suna gaskata juna, sashinsu baya ƙaryata sashi, ba za a ce ba za su iya haɗuwa gaba ɗaya ya zanto duka aka yi gaba ɗaya ba. A daga cikin malamai akwai da yawa waɗanda suke cewa al-mawzun shine sahihul a'mal, su ne takaddun ayyuka, su za a auna. Kowane mutum akwai takaddun ayyuka tare da shi, kamar da Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ce kowane mutum mun daura masa littafin ayyukansa a wuyansa, kuma za mu fitar masa da wani littafi wanda zai wato zai gan shi a buɗe a gabansa. Saboda kowane mutum yana tare da takaddun ayyukansa, littafin ayyukansa tare da shi a ranar gobe kiyama da zai tashi da shi. Saboda haka suka ce wannan takaddun ayyuka sahihul amal su za a auna a cikin waɗannan ma'aunai. Sannan suka yi hujja da hadithul bitaqa. Hadithul bitaqa hadisi ne mashhuri wanda Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah da Al-Hakim da wasu daga cikin malamai suka fitar da shi. Wasu da yawa daga cikin malamai kuma suka inganta shi, kamar Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan gharib, Al-Hakim ya inganta shi ala shart Muslim, Imam Az-Zahabi ya yi muwafaka da shi akan wannan, sannan kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani da Ahmad Shakir duk sun inganta isnadinsa. A wani hadisul bitaqa hadisi ne da aka rawaito shi daga Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wataala zai fito da wani mutum daga cikin al'ummata a bainar jama'a ranar gobe kiyama, fayanshuru alaihi 99 sijillan, a baza masa kundayen ayyukansa 99, a baza masa su a gabansa, kullu sijillin mislu maddil basar, kowane kundi iya ganinsa, iya kurewar ganinsa, wato yawansa da girmansa. Thumma yaqulu, sannan Allah ya ce da shi, atunkiru min hadha shay'an azalamaka katabati alhafizun, ce akwai wani abu a cikin nan da baka san da shi ba, to akwai wani abu da aka kara wanda baya cikin aikinka. Shin marubuta na waɗanda suke tsaranka, mala'iku marubuta waɗanda suke tsaranka, sun zalunce ka da wani abu, sun sa maka abin da baka yi ba, ko kuma sun rage maka wani kyakkyawan aikinka? Fa yaqulu ya rab, fa yaqulu la ya rab, sai ce a'a ya Ubangiji, ba haka ba ta faru ba. Sai Allah ce da shi, afalaka uzrun, to kana da wani uzuri? Don waɗannan duk kundayen munana ayyukanka ne, ga sunan 99, iya ganinka, kowane kundi iya ganinka cike da munanan ayyuka, to kana da wani uzurin da ya sa har haka ta faru? Fa yaqulu la ya rab, ya ce ya a'a ya Ubangiji, banda abin da zan ce, banda ta cewa. Fa yaqulu bala inna laka indana hasana, Allah ce a'a, kana da wani kyakkyawan aiki a wajenmu, fa innahu la zulma alayka al-yawm, domin a yau ba za a taba zaluntar ka ba. Fa tukhraju bitaqa, sai a fitar da bitaqa. Bitaqa shine ita takarda kankanuwa, ta ir kankanuwar takarda, ruqa saghira. A fito da wata ir kankanuwar takarda, fiha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. A cikinta abin da ke rubuce shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi, to zo ka ga awon da za a yi maka, zo za ka ga sanda yadda za a saki awo. Uhdhur waznak, sai ya ce ya rab, ma hadhihi albitaqa ma hadhihi sijillat, wani guntuwar takarda me za ta yi a gaban waɗannan maka makan kundaye da ke gabana? A kawo ga kundaye ciki a gabana 99 iya gani na, da wani guntuwar takarda, ya za ta yi da waɗannan?
Faqala innaka la tuzlam, Allah ce a'a, kai haƙuri, ba za a zalunce ka ba. Fatudau as-sijillatu fi kiffa wal bitaqatu fi kiffa, sai a sanya wannan kundaye a cikin ma'auni guda, sai a sanya wannan yar ƙaramar takarda a ma'auni guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fatasat sijillat wa thaqulat albitaqa, sai ko waɗannan kundaye gaba ɗaya sai su yi sama ba nauyi, ita kuma wannan takarda guntuwa sai ta yi ƙasa ta yi nauyi. Ce fala yasqulu ma'a ismillahi shay, babu wani abu wanda yake nauyi tare da sunan Allah. To duk wani abu aka kwatanta shi da sunan Allah ba komai ba ne. To kaga a wannan hadisi karara nuna takaddun ayyukansa za a auna. Suka ce to wannan yana nuna cewa in aka tashi awo a ranar alkiyama takaddun ayyukan ne za a auna. Wasu kuma da dama daga cikin malamai suka ce a su ayyukan kansu za a auna, su ayyukan kansu za a auna, ayyuka na ƙwarai Allah subhanahu wataala zai mai da su ajsam nuraniya, ajsam munira, wato sa mai da su jukkuna ne masu haske, suna haske. Ce abin da zai tabbatar da wannan hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin falalar suratul Baqara da Ali Imran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo suna haske, za su zo suna haske, ka annahuma ghamamatani aw firqani sawa aw firqani min tayrin sawaf, za su zo suna haske kamar girgije ko kuma su zo kamar garken tsuntsaye guda biyu waɗanda suka yi sahu-sahu. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa suratul Baqara, karatun suratul Baqara da karatun suratul Ali Imran ranar gobe kiyama waɗannan za su zo an mai da su wani jiki mai haske kamar girgije ko kuma kamar tarin tilin tsuntsaye wanda suka kasu gida biyu suna haske. To kaga ayyuka a ranar gobe kiyama Ubangiji subhanahu wataala zai juyar da su su koma wani abu jiki, to kuma su ne za a auna. Haka nan kamar yadda ya zo hadisin Albara ibn Azib wanda Imam Ahmad ya rawaito, hadisin mai tsawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasiha a makabarta, a ciki yake fadar cewa aikin mutum an binne shi a kabari, aikin mutum zai zo masa jiki kamar wato da sura kamar ta mutum, yana kanshi. Haka nan mummunan aikinsa shi ma Ubangiji zai suranta shi sura ta mutum, ya zo da mummunar kama yana wari. To kaga ashe ayyukan su za a mai da su kamar jiki a auna. Wasu daga cikin malamai suka ce a ashabul a'mal din za a auna, su kansu mutanen kowane mutum shi za a auna, wato a sanya shi a cikin ma'aunin a auna shi, yayi nauyi a ma'auninsa na alheri shikenan, yayi saka yau shikenan. Suka ce hujja a nan hadisin nan mashhuri wanda yana cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa za a zo da wani mutum wanda yake mai kibar gaske, mai yawan ci, mai yawan sha, al-aqulu sharu, ya'ti yawm al-qiyamati la yazunu inda Allah janaha ba'udha. Zai zo a ranar gobe kiyama amma awansa ba zai kai fiffiken sauro ba. Duk girman jikinsa, cinsa da shansa, an zo aka sa shi a mizani aka auna shi, to nauyinsa ba zai kai da fiffiken sauro ba. Sai suka ce to kaga a nan shi sahibul amal din aka auna. A cikin manaqib na Abdullahi dan Mas'ud, kamar da Imam Ahmad ya ruwaito da Tabarani da sauran malaman hadisi, sun yi bayanin cewa wata rana Abdullahi dan Mas'ud yana hawa itace, sai ƙaurinsa haka sai ya fito, saboda zaninsa ya ɗage, ko ya ɗage zaninsa saboda taka ice, sai ƙaurinsa ya fito. Shi ko ya mutum ne wanda yake ba shi da ƙiba, siriri. To sai ƙaurin nashi sai ba wa sahabbai dariya, sai suka yi masa dariya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙaurin nasa kuke wa dariya? Innahuma fil mizani athqalu min jabal Uhud. A mizani ranar gobe kiyama sun fi dutsen Uhud nauyi. To kaga wannan shi ma yana nuna cewa mutum din za a auna. Daga gashi za a auna Abdullahi dan Mas'ud, ƙaurinsa kadai ya fi dutsen Uhud nauyi, to bare shi kuma gaba ɗayansa. Ibn Jarir at-Tabari Ibn Jarir at-Tabari, kabirul mufassirin, shi kuma abin da yake cewa yana ganin kifatul hasanat, wato mazubin kyawawan ayyuka a wannan mizanin, za a sanya shi mutum manne da kyawawan ayyukansa a cikin kiffa guda ɗaya, a mazubi ɗaya, ɗayan mazubin kuma a sanya munanan ayyukansa. Saboda haka idan shi da kyawawan ayyukan suka yi rinjaye, shi ke na tafi aljanna. Idan kuma a'a, munanan ayyukansa suka rinjaye shi, shi da kyawawan ayyukansa, to sai ya tafi wuta. To waɗannan maganganu duka za su iya haɗuwa gaba ɗaya. Za a iya auna duka waɗannan, za a auna ayyukan, za a auna masu ayyukan, za a kuma wato auna takaddun ayyukan, kamar yadda duk nusus sun nuna haka. Su yasa Lamatu Shankiti yake cewa za su iya haɗuwa gaba ɗaya kuma sashin su baya ƙaryata sashi. A zahirin wannan aya har ila yau yana nuna mana cewa ma'aunan ba ma'auni ɗaya ba ne, kamar yadda wannan ayar take nuna wa nada'u al-mawazin al-qist, al-mawazin ma'aunai. Haka nan ayoyin da suka zo cikin suratul Araf, wal waznu yawma idhin al-haqq wa man thaqulat mawazinuhu, kaga ya zo da jam'i, wanda ma'aunansa suka yi nauyi. Haka na cikin suratul mu'minun, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Haka na cikin suratul qari'a, faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kaga duk a nan ya zo da sigar jam'i, mawazin mawazin, yake nuna cewa ma'aunai ne da yawa, ba ɗaya ba. Wannan shine zahirin ayoyin. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce almizan din guda ɗaya ne, ma'aunin guda ɗaya ne, sai dai an yi amfani da jam'i saboda yawan waɗanda za a yi wa awan da kuma yawan ayyukan da za a auna, abubuwan da za a auna da yawa. To shi yasa ake kawo su a sigar jam'i. Mu'tazila suna daga cikin wanda suka ƙaryata samuwar mizani, suke cewa wannan mizani da Allah ya faɗa yana nufin adalci. Don a harshen Larabci akan ce fulanun mizan, wato fulanun adl, fulanun adl, wato wane mizani ne, ma'ana wane mai adalci ne. Suka ci zaka shi mizani ramzi ne na adalci, shi yasa ko a kotuna za ga an yi alamar shi, an yi abin da wato guri ne da za a yi maka adalci, ba za a cutar da kai ba. Saboda haka suna cewa wannan shine mizanin da ake nufi, Allah zai yi adalci, shine kawai abin da ake nufi da mizani, amma ba wani abu ne wanda muka sani irin mizanin da muka sani lahu kiffatani wa lisan ba, ba wannan ne ake nufi ba. Suka ce saboda Allah subhanahu wataala ai ya san ayyukan kowa, ya san duk abin da mutum yake, ya san gwargwadon ayyukansa masu kyau, ya san waɗanda ba su da kyau. Saboda haka ya san me yayi, baya buƙatar sai an auna wannan yayi yawa sannan a gane cewa dan aljanna ne, wannan kuma nashi yayi sakayo a gane dan wuta ne. Suka ce duk ba buƙatar wannan, don Allah subhanahu wataala muhitun bi a'mali khalqihi. To ansar wannan na farko dai, ayoyin Alkur'ani kamar yadda muka ji sun tabbatar da samuwar mizani, sannan hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da dama da babu wato masu yawan gaske sun tabbatar da samuwar mizani da kuma awo da za a yi. Wannan abu ne wanda yake shubhu mutawatir, ko maka ce mutawatir ne ma'anawi, ya zo ta hanyoyi da dama ta hanyar ganganku. Sauraka akwai wannan mizani. Kuma kasancewar Ubangiji subhanahu wata'ala ya san ayyukan bayansa gaba ɗaya, wannan ba zai hana ya awo ba, wannan ba zai hana ya awo ba. Ai Allah subhanahu wata'ala ya san abin da bayansa suke aikatawa, amma ya sanya musu mala'iku masu tsaron su, kuma suna rubuta abin da suke yi. Ai ya sani, ai da sai a bari kawai ya aiki da iliminsa, ba sai an samu masu rubutu ba. Allah baya buƙatar rubutunsu kafin ya riƙe abin da aka aikata, kafin ya san abin da aka aikata, kafin bawa ya aikata abin da zai aikata, Allah ya riga ya sani, don shi kaddara masa aikin ma da zai yi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Haka aikin da kake shi ya halicci aikin. Saboda haka ya san komai, amma duk da haka aka sanya mala'ika wanda yake rubuta ayyukan, aka sanya mala'iku waɗanda suke rubutu, inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Sannan kuma wannan littafin da aka yi rubutun za a zo da shi har ranar alkiyama, duk da Allah ya san duk abin da yake ciki, amma dai haka za a zo da shi, ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Zamantowar Allah ya san abin da yake cikin littafin da abin da bawa aikata bai hana a zo a ce da shi karanta kaga aikin da kai kanka kai wa kanka hisabi.
Sannan aka zo wajen hisabin nan ma idan mutum yayi runtu, nan ma ai kaga Ubangiji subhanahu wataala ya san abin da mutum yayi, amma duk da haka zai kafa shaida. Yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Kaga duk da Allah ya san abin da bawa ya aikata, idan bawa ya ce zai yi rinto, sai Allah ya rufe bakinsa, sai ya zama hannayensa da kafafuwansa su yi ba da shaida akan abin da ya yi da fatar jikinsa. To kaga inda a ce ilimin Allah kadai da shi zai aiki a dan, kaga ba buƙatar sai an samu wasu shaidu daga cikin mahaluki. Amma dan Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar wa da bawa cikar adalcinsa, cikar adalcinsa baya kama shi da iliminsa, duk da ya sani baya kama shi da iliminsa. Sauraka sai ya zube masa ayyukansa shi da kansa, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shi da kansa ya tabbatar da cewa ya wato ba a zalunce shi ba, ya tabbatar da cewa shi ya zalunci kansa. Saboda haka duka al'ummar musulmi in banda kaɗan da suka yi shizuzi da mu'tazila sun tabbatar da cewa akwai mizani na hakika a ranar gobe kiyama, wanda lahu lisanun wa kiffatani, kamar yadda ya zo a cikin wasu hadisai. Babu wanda zai inkarin wannan sai mukabir, wanda zai ga dalili amma ya daga kansa ya kekasa kasa ya ce bai yadda ba. Amma ba haka ba, abubuwa ne wanda suke a fili. Allah ce wal waznu yawma idhnil haqq, mizani a wannan rana gaskiya ne. Saboda wannan su ne abin da suka rage a wannan aya wanda ya kamata mu ambata a tafsirin ta ajiye ba mu samu ambato ba. Kuma da wannan ne muka zo ƙarshen wannan tafsiri namu na bana, da fatan abin da muka yi na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa gaba ɗaya, abin da kuma muka yi na kuskure da tuntuɓar harshe Allah ya ganar da mu, Ubangiji ya ɗora mu akan sawaba. Kafin mu kai ga ambatan abu kalmomi ko batu na godiya ga waɗanda suka ɗauki taretarin yaɗa wannan tafsiri, akwai faɗakarwa wanda nake so in yi da zama ita ce marfi na wannan tafsiri, take da dangantaka da halin da muke ciki a yau, ba mu kaɗai ba, duk duniya ake ciki. Wannan annoba ta corona, muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana ita. Wannan annoba, kamar yadda aka sani, ta zo da abubuwa wanda da can ba a taɓa yin irinsu ba, ba a taɓa yin irinsu ba. Wannan shi ake kira nazila. A fiqhun musulunci ana kiranta nazila, wato wani abu sabo wanda da ba a san irinsa ba ya zo wa musulmi. To abin da yasa muka ce abin da ba wai ita annoba bace nazila, annoba daman can akwai ta, abin da ta zo da shi muke magana. Annoba can daman an taɓa yi, amma yi waɗanda suka fi wani haɗari, kamar yadda a cikin wasu jawabanmu muka yi ishara akan haka. To amma wannan ta zo da wasu abubuwa wanda da can ba a taɓa samun irinsu ba, musamman abin da ya shafi rufe guraren ibada. Rufe guraren ibada a can da can an samu annoba, amma ba a yi doka ko shugaba ya ce ya rufe gun ibada ba ka a shiga, sai dai kawai tsananin annobar ta sa kowa ya ta kansa, ba ma wanda yake tunanin ya je masallaci ya sallah. Wannan shine abin da tarihi ya nuna mana, tabqal masajidu mu'attala ko mughlaqa bila musallin. Ba wai doka ce ta hana sallar ba, ba a ce wani ya zo zai sallah ko wasu zo sun sallah aka ce kasu ba, an hana. Amma saboda bala'i yayi bala'i, babu ma kowa yana ta kansa. Mutane daga wannan ya rasu an tafi kai shi, wani ma yana ana dawowa, wani za a tafi kai. Saboda haka cikin wannan zirga-zirga tashin hankali ya hana mutane su tuna ma a je a yi jam'i ko wani abu. To wannan shine abin da da ya faru. Amma abin da yanzu ya faru a duniya ba wai ƙasar mu kadai ba, ina magana duk duniya, dakatar da salloli a guraren ibada, dan adam kowa ya zauna a gida, wani abu ne wanda yake sabo. To dukkan wata nazila, duk wani sabon abu in ya zo wanda yake buƙatar malamai waɗanda suke masu ilimi, wanda za su yi nazari a kansa su ambaci hukuncin Allah a kansa, to zai buƙaci abubuwa guda uku. Duka wata nazila in ta zo akwai abu guda uku da ake buƙata. Abu na farko, at-tasawwur, tasawwurun nazila din, a fahimci mecece, menene wannan abu, Wani abu da ya faru ya yake, daga ina ya samu asali, menene ya sabbaba shi, waɗanne irin nata'ij yake da su, waɗanne irin abubuwa yake da su masu haɗari ko masu abin nan. Yadda yana buƙatar dai a san tasawurinsa gaba ɗaya, a san shi menene wannan abu. To kaga wajen tasawur ɗin abin ana buƙatar a nemi masana abin. Kaga in wata nazila ce da ta shafi tattalin arziki, kamar yadda muke gani ayyuka na tattalin arziki da yawa, wasu abubuwa sababbi na ciniki suna zuwa wanda da can al'ummar musulmi ba su san su ba, wanda ya buƙaci dole a nemi hukuncinsu a shari'ar musulunci, don shari'ar musulunci ta dace da kowane zamani. To kaga akan kirawo ƙwararru akan harkar tattalin arziki, in harkar banki ne ƙwararru akan harkar banki. Haka nan a harkar likitanci, abubuwa da yawa waɗanda aka samu sababbi wanda da babu su, in suka faru suka zo ana buƙatar malamai su yi bayani akan su, akan nemo waɗanda suke ƙwararru akan wannan, a nemi cewa to ku yi mana bayanin abin nan ya yake, ta yaya yake, ya surarsa take, shine tasawur, ya surarsa take, ku gaya mana haƙiƙanin yadda yake. To in suka yi bayani to su sun gama aikinsu, sun gama aikinsu. To shi kuma malami wanda yake faqihi, ya san ilimin addini, ya san usul na shari'a, ya san furu na shari'a, zai yi bincike akan hukunci. To a nan shi kuma akwai matakai guda biyu bayan nasu, sai matakai guda biyu waɗanda su ne kuma malamai nan za su taka rawa, nan ne aikinsu, shine takyif. Na farko takyiful mas'ala. Shin wannan abin da ya faru an taɓa samun wani abu a baya can da ya yi kama da shi? Akwai wani nassi da zai shiga ƙarƙashinsa alƙur'ani ko a hadisi ko a cikin maganganun malamai ko fatawoyinsu ko maganganun sahabbai, shin ko kuma wani al'asul min usulin shari'a, ƙa'ida min alƙawa'id al-fiqhiyya, ko abin nan asl min al-usul shar'iyya. To shi aikin malami shine ya bincika cikin abin da ya sani na nususul kitabi was sunna da aqwalul ulama da fatawul ulama, ya duba ya ga cewa wannan mas'ala ina za ta shiga. Wannan shine takyif. Aikin malami ne zai yi, ba aikin likitan ba ne, ba kuma aikin masanin abin nan, masanin tattalin arziki ko wani abu ba ne. Wani aikin malami ne, shi zai yi wannan binciken. Suna cewa shi at-takyif ɗin nan, akan samu akwai at-takyiful basit, akwai at-takyiful murakkab. At-takyiful basit wanda yana bincikawa sai ga wani abu gashi guda ɗaya shi yayi kama da wannan abu, shikenan kaga ba wahala, ce to ai wannan abu yana da wani abu da ya kama da shi a da can, shikenan ga hukuncinsa, shikenan an wuce. Ko ga wani nassi da zai shiga ƙarƙashin sa karara, shikenan an wuce. Wannan shi at-takyiful basit, baya buƙatar wahala wajen tsayawa da nazari da zurfin tunani da sauransu. Kamar a zo a tambayi faqihi game da abincin bofi da ake yi na gidaje, na restaurants, bofe ko? To kaga a da can babu wannan bofe. Shi bofe kaga kowa da kowa da kuɗi ɗaya zai biya, da wanda zai ci kaɗan da wanda zai ci da yawa, duk kuɗi ɗaya za su biya. To shin ya halatta mutum ya zo ya buɗe, wani ya zo ɗan ƙaramin ciki gare shi, wani kuma ya zo wawaka, amma an ce shi da wanda da wanda kuɗi za su biya, shin ya halatta? To kaga wani nazila ce sabuwa, duk da ba wani hukunci a abin. To in ya koma yana bincike sai ga a da can ai akwai alhammamat, akwai hammam da ake guraren wanka da aka sani tun zamanin daular Abbasiyya da sauransu. Wannan guraren wanka a wancan lokaci ba kan famfo ake jawowa ko wani abu ba, ruwa ake tanada aji. Wani zai shiga ya biya kuɗin ya yi wanka ya ɓanna ruwa da yawa, wani ya yi kaɗan, amma duk kuɗi suke biya. Kuma duk malamai su ittifaki akan halaccin wannan, duk da bambancin da ake samu na zubar da ruwan. To saboda haka dan an samu bambanci na ci, kai ka gada maka ci kaɗan, in kana so ka ci da yawa, amma dai ka fita da shi, ba haka ake cewa ba. So kaga wannan takyif ne wanda yake basit, amma akwai takyif al-murakkab wanda in ya bincika sai ya ga sama da asali guda ɗaya, ma'ana sama da ka'ida guda ɗaya tana fusgar wannan hukunci. Ya ga al'asul a nan ga wani ka'ida tana fusgarsa, ga wata ka'ida can ma ita kuma ta fusge shi ta nan, wannan ta fusge shi ta nan. To saboda haka sai ya rasa da wace ka'ida zai ilhaƙinsa. To a nan ne ake samun saɓani na malamai.
Wasu ilhaƙinsa da wannan ka'ida, wasu ce a'a, zai shiga cikin ƙarƙashin wannan ka'ida ne. Wani kuma gaba ɗaya ba zai shiga kowace ka'ida ba, sai ya zanto asul ne mustaqil mai cin gashin kansa. To kaga ashe duk sanda aka samu nazila, to dole ne wajen nazari a kanta a bi waɗannan matakai. Mataki na farko shine matakin waɗanda suke masana da za su yi bayanin nazila ɗin. In suka yi wannan sun gama. Saboda haka kaga a nan kuskuren masu cewa me ya shigar da malamai batun corona, a nan kuskuren su yake. Su a tunaninsu in an wanda yake da tasawurul matsala kuma shi ne zai faɗi hukuncin da za a yi. A'a, shi aikin sa yayi bayanin ya take, amma at-takyiful fiqhi da kuma abin da za mu faɗa na uku shine tanzil, at-tanzil, wannan da aikin malamai ne. Malami sannan kuma bayan ya gama dukkan bincikensa ya samar da hukunci, to sai kuma magana tatbiqinsa shine tanzilinsa alal waqi. To hukuncin nan da na samu daga abubuwan da na tattara zai dace da yadda al'umma ta ko yadda yanzu ake ciki, ko ba zai dace ba? Ta kaga a nan kuma zai zo ya dubi masalih da mafasid. Duk wani abin da zai zo da shi in zai sabbaba wato barnar da tafi wanda ake ƙoƙarin kawarwa, to kaga ba zai dabbaka shi ba a nan. Duk da gashi hukuncin da ya same shi, amma kuma akwai wata mafsada a'zam da mafsada da yake ƙoƙarin kawarwa, ko kuma ya zanto akwai wasu masalih da suke sama da wanda yake ƙoƙarin tabbatarwa. Maslahar da yake akwai wasu masalih kuma manya da zai iya turewa, don ana buƙatar tahsil a'zamul maslahatai. To kaga wannan shi ma wani aiki ne na malami, ba wani wanda zai wannan aiki. Saboda haka a nan jan hankalin da nake so in yi ga kaina da malamai da 'yan uwana ɗalibai akan wannan matsalar. Bayan bayyanar wannan corona da abubuwan da ta zo da su, an yi ta ƙoƙari a fita da wasu fatoyi da sauransu. Wannan fatoyi aka yi saɓani wajen fitar da su. Duk sanda wani abu ya sauka bayan waɗancan mara tartib da ake bi, tartib ɗin dole a tafi a da kansu, tasawur, takyif, sannan tanzil. To bayan su, su kansu malamai ko a da can suna da manahij na istidlal daban-daban, ba manhajin su guda ba ne. Akwai wanda yake da almanhajul istidlali, shi kawai zai binciki dalilai ne, ba ruwansa da cewa wannan mazhaba ce, wannan ba mazhaba bace, shi zai binciki dalili ne, a kansa zai yi gini. Akwai kuma wanda zai ɗauki manhajul mazhabi, shi abin da ya daidai da mazhabarsa shi zai kawo, don abin da ya fita daga mazhabarsa to zai ƙoƙarin ya ga ya kawar da shi. Akwai kuma almanhajul mazahibi, wanda shi kuma mazhabobin duka zai duba, amma dai ba zai fita daga cikinsu ba. Akwai wanda shi kuma kawai abin da zai ce shi zai duba al-maqasid, shi kawai maqasid yake dubawa, duk da cewa su ma waɗancan suna duba maqasid din, ba wai ba sa duba maqasid ba. To yadda ake samun manahijul ulama su bambanta wajen yadda za su yi mu'amala da ita nazila din, dole ne a samu bambanci wajen hukunci. Shi yasa zaka ɗauka da dama daga cikin mas'aloli waɗanda suka zo sababbi, idan kana karanta maganganun malamai za ka ga an ɗan rabu, wasu ce kaza, wasu ce a'a, su suna ganin yadda ya kamata a yi takyifin matsalar nan kaza ne, kamata ya ta shiga ƙarƙashin babi kaza, don haka ta ɗau hukunci kaza. Wasu ce a'a, mu mun fuga ta kamata ta shiga ƙarƙashin babi kaza don ta ɗau hukunci kaza. Saboda haka wannan saɓanin dole ne a same shi. Idan aka samu saɓani a irin wannan, bai dace a samu kowane ɓangare ya riƙe abin da zafi ko na zafafan kalmomi ba a juna. A ce wanda ya ce shi a rufe masallatai ya zafafa akan wanda yake ganin cewa a'a, a bar masallatai ko a gwargwararen ibada, illa iyaka a ɗauki wasu matakai na yadda za a kare kai. Kada wannan shi ya ɗau zafi akan wannan, shi ma wannan da ya ce a buɗe kada ya ɗau zafi akan wanda ya ce a rufe. Kowanne ya yarda da cewa ɗan uwansa yana ƙoƙarin ya kawo wani abin da yake ganin ya fi daidai da hukuncin shari'a kan matsalar ne. Kada a tuhumi addinin juna. To amma abin da ya zo yana ta faruwa abu ne saɓanin abin da ya kamata a ce a ilimance an dube shi. Sai ya zanto waɗanda suka ɗauki cewa a rufe masallaci suna ganin waɗannan da suka ce a buɗe masallaci, illa iyaka kawai a ɗauki matakai na kariya da ake so a ɗauka, sai suke ganin kamar suna wasa da rayukan mutane, suna jefa al'umma cikin haɗari, Ba su da abin nan hangen nesa, ba sa zurfin tunani, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Ya zanto an buɗe ƙofa har ya zanto ammatun nas su ma sun shiga. Sai ka ga yaro bai kai ya kawo ba yana surfar malami saboda ya ɗauki ra'ayin da yake saɓanin nasa. Sai ka ga jahili ya zo ba komai yana sukan malami akan ra'ayin abin nan ɗinsa. Haka nan su ma waɗanda suka ce a buɗe masallaci, su ma ba daidai ba ne su tuhumi waɗanda suka ce a rufe masallaci, waɗanda su tunaninsu ya ba su cewa a rufe masallaci. Kada su ɗauka waɗannan wasu mutane ne da aka saye su, ko ‘yan kwangila ne, ko suna son su rushe addini, ko daman addinin bai dame su ba, ko suna so a hana sallah, ko sun haɗa kai ana so a ƙaƙaba wa mutane ra'ayin Yahuda da Nasara da sauransu. A shiga sukan addinin mutum har ila hadal had, har ta kai ana tuhumar aƙidarsa, ana tuhumar wala'insa ga addininsa. Tare da cewa matsalan nan a duk duniya duk babu wata ƙasa da za ka samu akwai malamai face sun yi saɓani a kai. Hatta a ƙasar Saudiya, wanda su ne suke da wata sulɗa wadda in aka ce ga wani abu da hukuma ta tafi akansa ba a yadda wani ya yi magana. In kai magana kuma a yadda yanzu abubuwa suke tafiya mutum zai tafi kurkuku. To hatta a nan an samu waɗanda suka saba. Yanzu lokacin da aka ci za a rufe ko aka fara rufe haramai, Sheikh Abdullah Sa'ad shi ya fara fitowa ya ce ba haka ya kamata ba, shi bai goyi baya ba. Ya kawo duk hujjojinsa da yake ganin zai kawo. 'Yan sanda suka kirawo shi daga baya kuma dai aka sake shi. To kuma na san a cikin Saudiyan dole ne banda Abdullah Sa'ad za a samu wasu, ila iyaka kawai zarf yanayin da ake ciki ba lalle su iya bayyana ba. To sauran ƙasashe kuma da ba wannan, haddith wala haraj, ga sunan an samu da yawa waɗanda suka saba, duk da cewa qararat wato dokoki na ƙasashen sun tafi akan rufewar, to amma an samu kuma waɗanda sun saba. Za mu ga cewa waɗanda suka tafi akan a rufe, za mu ga akwai hay'atu kibarul ulama ta Azhar, hay'atu kibarul ulama ta Saudiya, majma'ul al-fiqh al-islami ad-dawli, al-majlis al-a'la, al-majlis al-islami al-a'la na Morocco, da yawa daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan a ce suna ganin cewa wannan abu ya kai yadda za a dakatar da ibada saboda da afuwan za a dakatar da jam'i a masallaci ko juma'a saboda a samu saukin ɗaukan ko yaduwar wannan abu. Sauraka waɗannan kuma malamai duka ba zai yi ka tuhume su da cewa ba sa son addini ba, ko suna yi wa addini zagon ƙasa, ko suna son su lalata addini. Haka nan ta ɓangare guda an samu wasu kuma malaman ne su ma wanda su ma suke ganin cewa abun bai kai har a rufe masallaci ba. Yanzu kaga akwai Darul Ifta Libya. Darul Ifta Libya malamai ne masu fatawa na Libya, su suna ganin bai kamata a kai ga rufe masallaci. Haka nan Rabitatul Ulama al-Muslimin su ma fatawa su kenan cewa ka a rufe masallatai gaba ɗaya. Haka nan Majma' Fuqaha Shari'a na America su ma fatawa su kenan cewa ka a rufe masallaci gaba ɗaya, a ɗauki matakai na yadda za a rage ko kuma za a dakatar da yaduwarta ba tare da an abin nan ba. Sannan akwai ɗaiɗaikun malamai wanda suka tafi akan haka a ƙasashe daban-daban. A Sheikh Muhammad Ismail Al-Umrani dan malami ne dattijo tsoho, ya doshi 100, mutumin Yaman. Yana daga cikin ra'ayinsa shi yana ga bai kai abin da har za a rufe masallatai ba, a ɗauki matakai dai za a ɗauka. Muhammadu Al-Hassan Wulduddado, an san shi cewa malami ne wanda ya tumbatsa a cikin harkar fiqh da sauransu, shi ma yana da wannan ra'ayi. Dan Mauritania ne, Shankiti ne. Irin su Abdullah Sa'ad, irin su As-Sadiqul Ghiryani. Sadiqul Ghiryani shine mufti na ƙasar Libya. Irin Muhammad Salim Dadu Dudu, shi ma har rubutu na ga yayi akan wannan. To banda shi kuma an samu da yawa, Dr. Hakim Mutairi da sauransu, wanda su suna ga Sheikh Abdulrahman Abdul Khaliq, duk su suna ganin cewa to su ma ba za ka tuhume su akan cewa ba san abin da suke yi ba, masu tsukakkiyar ƙwaƙwalwa ne, ba san maslaha ba, ba sa duba maslaha, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Kuma hatta a duniyance ba duka ƙasashe ba ne suka dakatar da ibada, ba duka ƙasashe ba ne. Hatta a ƙasashen Turan a yanzu a cikin halin da ake ciki, ka ƙasar Jamus, ƙasar Germany sun yadda a yi jam'i a masallatai, illa iyaka kawai sun ba da dokokin cewa abin nan. Duk da cewa ƙasar Germany, ƙasar Jamus ba su ɗauki addinin musulunci a matsayin addini ba official, baya daga cikin addini official, ba kamar ƙasar Belgium ba da ƙasar Holland wanda su sun yarda musulunci addini.
A ƙasar, cikin addinan ƙasar akwai musulunci, amma ƙasar Jamus babu wannan, ba su yarda cewa addinin musulunci addini ba ne officially. Amma duk da haka sun ba su dama su yi sallah, duk da haka sun ba su dama su yi sallah. Ƙasar Spain sun kira musulmi, suka ce in kuna so za ku yi jam'i, za mu ba ku dama ku buɗe masallatanku, amma ga sharuɗan da muke so za ku bi, kaza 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 muke so ku kiyaye, ku je ku yi sallolinku. Ƙasar Spain, duk da yadda ka ga mace-macen ya faru a ƙasar Spain, ba a maganar sa ana. Saboda ƙasashe da yawa a cikin ƙasashen musulmi, Pakistan ba su rufe masallatansu ba, suna ce abin da ƙasar Indonesia ba su rufe masallatansu ba, abin da Mauritania haka. Saboda akwai wannan hatta a duniyancin. Sannan kuma akwai ƙasashen da suka rufe, ƙasar Saudiya, ƙasar Egypt, ƙasar abin nan Jordan da sauran ƙasashen Laraba da yawa, Sudan da sauransu, su kuma sun rufe. Saboda yadda aka samu sabanin a ta fuskar malaman, haka nan su ma a gwamnatocin an samu saɓani a nan. Saboda haka kaga ashe ba abu ne na daga jijiyar wuya ba, ana tuhumar juna ko ana yi wa juna miyagun addu'o'i kamar yadda yake faruwa, a tsine ma wasu shugabanni cewa sun hana sallah, tare da cewa wani abu ne global, duk duniya. Kuma shi wannan da ya dakatar da yin ibada, abin da sallah ba ibada ba, so nake ce ibada, ya dakatar da jam'i ko juma'a, ba shi kaɗai ne faro ba, yana da abin nan. Kuma watakila ba lalle ne sai ya saurari fatawar malamai yayi ba, shi dai ya ga duk duniya an yi, saboda haka shi ma zai yi, ko su so ko kasu so. Saboda haka in wani abu ya zo irin wannan, kana da ra'ayi, faɗi ra'ayinka, amma kada ya zanto ka ɗauka cewa ra'ayinka shine ƙarshe. In wanda duk bai bi ra'ayinka ba, ko dai baya san addini ko kuma yana faɗa, yana jefa mutane cikin haɗari. Dole ne ka duba cewa duk inda nazila ta sauka za a samu wannan. Idan muka yi maganar tasawur, wanda muka yi maganar sa da farko, a tasawur wanda shine jigo, in ba da shi ba to duk hukuncin da zaka gina zai iya zama a karkace. In tasawur din ya zan a karkace, to hukuncin da zaka gina, abin nan, Iyas ibn Muawiya, kamar yadda yake cikin Jami'u Bayan al-Ilmi Fadlihi, yana cewa inna sha'a idza buniya ala a'waj lam yakad ya'tadil. Duk wani abin da aka gina shi akan karkataccen abu to ba zai miƙe ba. Shi ta kanta corona nan har zuwa yanzu ba a gama fahimtar ta ba. Kullun ji kake ana faɗar wasu abubuwa sababbi. Su alarammomin corona na duniya kullun faɗar wasu abubuwa suke yi. Da farko a zo a ce ba ta kama yara ƙanana, aka da aka ce a'a, shi tana kama ƙanana. Aka da aka ce mutum in ya ɗauka zai yaɗa wa mutum uku ne, aka da aka ce a'a, zai fi uku, zai kai shida. Ban sani ba an kuma ƙara akan haka ko an rage, ban sani ba. To aka dawo aka ce wasu suka fito suka ce maganar cewa tana zama akan wani object, wani abu wanda za a ɗauka a shafa a taɓa a ɗauka a nan, babu wani abu da yake tabbatar da wannan. Aka dawo ana abin nan, ana jayayya akan wannan. Saboda abubuwa kullun sababbi kake ƙara ji akan ta. To kaga ashe tasawur ɗinta ma har yanzu bai gama kammala ba. Ashe kaga duk wani hukuncin da za a gina, ba mamaki nan gaba a zo a gyara akan sa. Saboda bai saboda an gina shi akan abun bai gama cika ba. Saboda haka nake kira ga ƴan uwana ɗalibai da malamai cewa ya kamata a dubi abin ta fuskar ilimi, ba ta fuskar baƙaƙen kalmomi da munanan kalmomi ba. A duba kuma a ga abin da ke maslaha. Idan ya zanto gwamnati inda kake ta yi wata doka, ta ɗauki wani ɓangare, to kakka buɗa ma waɗansu malamai da suke goyon bayan wannan ɓangare ka ce gwamnati ta saye su. Kakka ce gwamnati ta saye su, tunda kafin ma su yi wannan wasu sun riga wasu ƙasashen. Me yana cewa gwamnati ta saye su? Haka nan wanda bai ɗauki wannan ba, kada ya fito yana cewa mutane ku saba, shi ma ba daidai ba ne. Idan ina da ra'ayin cewa a buɗe masallaci, a ɗauki matakai na kare kai, amma a bari a yi jam'i, ba zan fito ba kuma idan gwamnati ce ka a yi in ce sai an yi. Wannan ma kuskure ne, kuskure ne, don ba zai haƙaƙa maslaha ba. In za a yi haka, rayuwa za ta koma fauda. Saboda haka yana da kyau a dinga duba duka ɓangarori a irin waɗannan abubuwa in sun faru, kada a riƙa ɗaukan abu da zafi. Galibi mu ƙasarmu, ban sani ba, ƙarancin ilimin ne ya sa muke haka, tunda ko ina an samu wannan, amma abin a ɗauke shi da zafi, kaji ana tsinuwa, ana wasu miyagun addu'o'i, ana tuhunce-tuhunce, ana jingina wa mutane sifofin da bai kamata ba. Saboda haka wannan ita ce faɗakarwa da na so in yi a ƙarshen wannan karatu, da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana wannan annoba, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sawa'un a cikin wannan annoba ko kuma da wasu cututtukan daban, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Waɗanda suke marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar kuma Allah ya kare su. Sannan daga ƙarshe akwai waɗanda suka taimaka wajen yaɗa waɗannan karatuttuka da muka yi a wannan azumi a kafofin watsa labarai, wanda dole ne mu ambace su mu kuma yi musu addu'a ta alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ayyukansu. Daga ciki akwai hukumar gudanarwa Sunna TV, haka nan akwai kwamitin Sautul Haq, wanda suka ɗauki nauyin sa karatun nan a Aminci FM da Rahama FM da kuma Pyramid FM Kano. Sannan akwai kamfanin sarrafa takin zamani na Shenzhen, wanda su kuma suka ɗauki ya sa karatuka na a kusan kafafen watsa labarai wajen guda biyar. Akwai abin nan, akwai daga abin nan Garanti, akwai Garanti FM, akwai Nagarta Radio Kaduna, akwai kuma Companion FM Katsina, akwai NTA Kano da kuma Garkuwa FM Sokoto. Wannan duk shi wannan kamfani na Shenzhen su suka ɗau nauyin yaɗa wannan karatu a cikin waɗannan kafofi guda biyar. Haka nan akwai Dagira Alternative ko Dagira Alternative Health, Dagira Alternative Health Care a Borno, wanda su suka ɗauki nauyin sa wannan karatu a Dandal ko Dandal Kura FM da kuma BRTV Maiduguri. Haka nan akwai Alhaji Kabiru Hassan Sugungun, wanda shi kuma ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a Aminci FM Kano. Sannan akwai Alhaji Awwalu Rano AA Rano, wanda shi kuma ya ɗauki nauyin sa shi a NTA Abuja. Sannan akwai Alhaji Abubakar Aliyu ɗan madamin Muradan, wanda shi kuma ya ɗauki nauyin sa wannan a rediyon jihar Zamfara. Sannan akwai Honorable Yusuf Sale Danare Hadeja ko Donari, Honorable Yusuf Sale Donare Hadeja, shi kuma ya ɗauki nauyin sa shi a Sawaba FM. Sannan akwai Alhaji Rabi'u Shehu Gamawa, shi kuma FM Gamawa. Akwai Alhaji Rabi Isa Sheda, shi kuma a Zamzam FM da ke Tasawa a Nijar. Sannan akwai iyalan marigayi Alhaji Adamu Garkuwa, wanda suka ɗauki nauyin sa karatun a BRC FM Toro. Sannan kuma akwai Alhaji Muhammad Indimi, wanda shi kuma ya ɗauki nauyin sa shi a NTA Hausa. Sannan akwai Gwani Muhammad Adamu Alkali, wanda shi kuma ya ɗauki nauyin sa shi a Express FM. Sannan akwai Alhaji Mustapha a Maradi Niger, shi kuma ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a Alheri FM. Za mu ga kimanin kafafen sadarwa 25 da suka yada wannan karatu. Akwai 'yan uwa wanda suke tare da mu nan kullum wajen hidimta ma wannan karatu, musamman akwai shi Alaran Magwani Abdurrahman Adam, wanda kullum muna tare da shi nan, kuna ganin mu tare, shi yake jan baki, wanda yana zuwa daga waje mai nisa tunda muka fara har zuwa yau gashi muna tare. Akwai dan uwa Mala Alkasim Abdurrahman, wanda shine shugaban Hawariyun, da shine ke gaba wajen tsare-tsaren yadda karatun za a ɗauke shi a kai shi guraren da ya kamata a kai shi domin yaɗawa. Sannan akwai Alhaji Nura Liman, wanda shi ma harkar sauti da sauransu shine yake ta tire-tire a kanta. Sannan akwai Malam Musa Gama Sunna TV, wanda su kuma su ne suke ɗaukan kyamara da Sunna TV domin aika shi inda za a nuna wa al'umma. Akwai Nura Adam Wisal TV, wanda shi ma tare muke koyaushe ana ɗaukan wannan karatu. Akwai Malam Shamsu Abbati, wanda shi kuma shi ne yake turo muku shi ta Facebook, kuna gani. In kun gan shi tar ana jin sauti, to duk ƙoƙarinsa ne, kuma tun da aka fara ba a complain. Saboda haka waɗannan duka da muka ambata da waɗanda ba mu ambata ba, waɗanda sun ba da gudunmawa, wasu ba mu san da su ba, wasu kuma watakila mun sha'afa ba mu ambace su ba, dukkaninsu muna musu addu'a fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya karɓi waɗannan ayyuka nasu, ya sa musu a mizanin ayyukansu ranar gobe alkiyama.
Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya tsare su daga dukkan abinki, duk wani sharri na duniya Allah subhanahu wataala ya kare su daga gare shi. Allah ya nauyaya ma'aunansu na lada. Ubangiji ya sanya albarka a rayuwarsu da ta zurriyarsu da ta 'ya'yansu da dukiyarsu gaba ɗaya. Da wannan muke addu'a Allah subhanahu wataala ya nuna mana wasu shekarun lafiya, ya kuma sanya al'ummar musulmi ta koma cikin izzarta da ɗaukakarta kamar yadda take a baya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.